Labarina Hausa Novels.
Assalamu alaikum ‘yan uwa masu sauraro. To yau ma ga mu ɗauke da wani sabon littafi mai suna Mai Kwaɗayin Maza. To fa kun ji masu sauraro, wai mai kwaɗayin maza. Allah raba mu da kwaɗayin maza. Da fatan za ku biyo ni sannu a hankali domin mu ji wace ce mai kwaɗayin mazan nan dai, wacce ni taku Maman Yasmin zan karanto muku shi. Bismillahirrahmanirrahim. Ashe burika ba sa ƙare ba in dai kana da rai. An ce mai nema na tare da samu. Ya zan fidda rai? Wata tsoka tana min ciwo cikin jikina. Ba abin na je a yanke ba kuma na rasa raina. Yanayi na so ne kamar yake shiga na. Na ga koyaushe in na ganki sai na kasa komai. Na zamo kamar gashin da ya faɗa cikin mai. In na kalli fuskarki zan so na ƙara maimai. Tsikar jiki takan tashi ba na ƙyanƙyami ba. In dinga jin gabana na faɗuwa ba na tsoro ba. Wataƙila ina alhini ne za ki bar gurin. Ɗala masa duka aka yi tare da yin tsaki mai dukan ya ce, "Gaskiya Safwan, ka kamu da wahala. Kawai ka zo ka tisa TV a gaba ka sanya stop kana waƙe majigi. Anya kuwa baka samu matsala da sanyin nan ba?" Wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ya sauke, ya miƙe ya kashe tibin, ya dafa kafaɗar abokin nasa ya ce, "Ba za ka gane ba Suleiman, ka share kawai." Zama suka yi suna kallon juna, ya share gumin da yake tsatsafo masa duk da sanyin AC da ke ratsa ɗakin ya ce, "Zan iya yin komai saboda Harmadan. Abu ɗaya yake damuna, rashin sanin takamaiman inda zan same ta. Suleiman, ina jin ta a cikin jinina ne kawai." Dariya Suleiman ya kwashe da ita ya ce, "Shi ya sa kullum nake cewa ka haukace Safwan. Ka rasa wacce za ka so sai wannan fitsararriyar yarinyar 'yar fim wacce bata san ciwo da mutuncin kanta ba. Haba haba, kai kan me ma yake neman ruɗarka har tunaninka ya kwance?" Bai katse shi ba har sai da ya ida, sannan ya yi tsalle ya faɗa gadonsa ya ce, "Ke na riƙa a zuciyata har yau ban sanya wata ba. Kuka na rashin ganinki har yau bai bar ni ba." Yana gama rera wannan baitin ya ɗauki wayarsa ya fara duba Instagram, ya saki wani ihu ya ce, "Zo ka gani, ta saka sabbin hotuna wallahi. Yau ma ni ne zan zama na farko da zan yi comment." Da sauri ya rubuta, "You are beautiful." Cikin sa'a tana online ta ga DM ɗinsa, ta buɗe ta yi smiling ta ce, "Thanks dear." Wani ihu ya ce, "I am a lucky man. S-man ta yi min magana wallahi. Mamsi ta kula ni wayyo. Harmadan, I like you." Gaba ɗaya abokan nasa guda biyu suka kwashe da dariya. Hussein ya ce, "Zautacce, wallahi haushi kake bani. Anya ma kuwa ba ka da matsala? Bai san me yake burge ka da banzar." Zabura ya miƙe ya yo kansa ya shaƙe sai ya ce, "Wallahi ka zagi Harmadan a gabana sai na zubar maka da haƙora. Na ga uban da ya tsaya maka." Tsaki ya koma ya zauna yana fara downloading ɗin hotunan. Ya ɗora wani a wallpaper ɗinsa, wasu a status. Cikin 30 minutes friends suka fara yi masa comment da maganganu mabambanta. Comment ɗin Salis ya fi kowanne ɗaukar hankalinsa da yake cewa, "Aboki, Allah ya baka Harmadan." Wani murmushi ya yi da ya sanya kyawawan haƙoransa bayyana ya ce, "Amin abokina, ina son Harmadan ba so irin na kasancewarta celebrity ba, so na aure. Zai iya yin komai a duniya domin Harmadan, domin Harmadan. Don Allah ka taya ni binciken inda zan ga Harmadan." Sanin cewa idan ba hirar Harmadan ya ja shi da ita ba, ba zai ba shi lokacinsa ya sa Salis ya yi ta jansa da hira. Sai gashi ya sake suna ta hira har da dariya kafin su tsayar da cewa za su je sinima yau da dare za a haska sabon fim ɗin jarumarsa. Tashi ya iske mom da ƙannensa biyu suna zaune a falon. Ya matsa tsakiyarsu ya zauna kusa da mom yana shafa kai. Ta yi tsaki ta ce, "Idan na ganka kana murmushi na san da magana Safwan, ya aka yi ne?" Sake shafa kansa ya ce, "Kin ga mom, yau ma ta sa sabon hoto har na yi mata comment ta amsa min." Wata dariya ƙannensa suka fashe da ita har da dad ɗinsu da ya tsinkayi shirman ɗan nasa yana saukowa ya ce, "Maganarka ba ta wuce ta wannan yarinyar. Safwan, kana wahalar da kanka, please tashi mu je ka kai ni airport, zan tafi Abuja, daga nan zan wuce Saudiya na yi umara." Tsuke fuska ya miƙe yana ƙunƙuni ya ce, "Haba dad, don Allah ya za ka ɓata min budget ɗina? Sinima fa za mu je nan da 30 minutes za a haska sabon fim ɗin Harmadan." Da uwa uban ya yi masa ya ce, "Saboda zuwa sinima ne ba za ka kai ni ba? Ban son sakarci, maza je ka shirya ka fito mu tafi." Tuni ya rikide ya zama kamar kalar tausayi ya kalli mom ɗinsa don ya san ita kaɗai za ta iya canzawa dad ra'ayi. Ita ma ta kawar da kai. Hakan ya sa shi hayewa saman cikin sanyin jiki yana Ƙudurta a ransa shi fa yau ba zai je airport ɗin nan ba. Haka kuwa aka tun Alhaji Basir yana tsaye har sai da ya zauna jiran Safwan, amma shiru bai fito ba. Ya dubi mai ya ce, "Sakina, kin ga ɗanki ya ƙi ba zai kai ni ba da gaske." Dariya suka yi ta ce, "Ai gara ma ka sa yaran nan su kai ka, don wallahi in dai Safwan ne akan wannan fitsararriyar yarinyar ba kai ka zai yi ba. Ni fa so nake sanyi ya wuce, idan na ga bai nutsu ba asibiti zan kai shi a bincika min shi." Jinjina kai Alhaji Barau ya yi, ya kalli Safiya da Nafisa ya ce, "Ku tashi ki kai ni airport." Daidai lokacin da ya sauko cikin shirinsa yana maƙale da Bluetooth headphone a kunnensa. Yana ɗaura agogo yana cewa, "Okay Salis, kawai ka jira ni a bayan park, gani nan ina so a fara haskawa a gabanmu." Hankalinsa ya yi gaba, ya ma manta da maganar kai Alhaji Barau airport ya fice da sauri ya yi wa mota key ya fige ta a guje. Ya riga su ficewa. Tsaki Safiya ta yi ta ce, "Maloho kawai. Ko uban me yake burge shi a wannan iskar yarinyar?" Taɓa baki Nafisa ta yi ta ce, "Ke ma dai kya faɗa, amma ni fa lamarin bro ya fara bani tsoro. Kin san jiya da na shiga ɗakinsa ko ina hotunanta ne ya kafe su, baitin waƙa kuwa ya yi mata ya fi kala 1000. Yana nan a wani littafi, idan mun dawo zan ɗauko miki ki gani." Alhaji Barau ne ya yi gyaran murya ya ce, "Wai budurwa ya yi ne?" Zaro ido suka yi. Safiya ta ce, "Tabɗi Dad. Ina fa budurwa, wata sabuwar celebrity ce Hamdan Ghana, ita ce duk ta ruɗa shi, zancensa, aikinsa, baccinsa, komansa ita ne. Idan ka ji suna musu a kanta da abokansa abin sai ya baka haushi. Hotuna kuwa duk wanda ta ɗora a IG ɗinta ko Twitter shi ne mutum na farko da yake yi mata liking ko comment." Tsaki Alhaji Barau ya ce, "Kai da Allah ku dakata min da zancen banzan nan. Wato waɗannan shashashan iyalan shaiɗan ya fara biyewa, shi yasa ko maganar tafiyarsa Texas ya daina min. Idan ma na yi masa sai ya ce na bi komai a hankali, to kuwa zai ci gidansu. Ban son shirme, bari dai na dawo daga tafiya." Jinjina kai suka yi, Safiya ta ce, "Amma fa Dad, Safwan ya yi nisa wallahi, kuma an ce yarinyar ba ta da mutunci, ina jin tsoro kar ta jizga shi saboda akwai wata ƙawata da muke karatu a Northwest a Kaduna, kusa da gidansu gidanta yake, ta ce ko kallon mutane ba ta yi." Ƙara ƙufula Alhaji Barau ya ce, "Ni fa na gaji da shirmen nan naku, ku yi abin da yake gabanku." Daga haka suka yi shiru suna kai shi airport suka juyo suka tafi gida. Safwan kuwa yana zuwa inda suka yi za su haɗu da Salis da Suleiman. Ya ɗauke su suka tafi, sai da ya tambayi fim ɗin da za a haska, aka tabbatar masa, ya yi murmushin jin daɗi ya biya musu suka shiga suka nemi guri suka zauna. Cikin lokaci ƙalilan gurin ya cika, aka fara haska fim ɗin fans ɗinsa Harmadan. Suna ta jin daɗi da yabawa ƙwazonta, inda shi kuma ya zuba uban tagumi ya kafa wa majigin ido yana murmushi cikin shauƙi. Cikin abin da bai wuce 30 minutes ba duk ya canza wa kowa tunani, inda mafiya yawan mutane da ke wajen suka waiwayo suka zuba masa ido, ya zamana shi ne abin kallo. Hawaye ne yake bin idonsa, cikin fitar hayyaci yake rera wasu baitoci da suka fara amsa amo a cikin sinima yana cewa, "Ni garin masoyi bai min nisa, ko a ina kike za na bi ki, ba kya yi nisa da ni ba. Ah, ke na riƙa a zuciyata har yau ban sanya wata ba, kuka na rashin ganinki har yau bai bar ni ba. Ah, so igiyar zato ne mai sanya ambato, ashe son maso wani akwai baƙar wuya, ashe zuciyata tana shan wuya akan abin da ta so ta gaza tambaya. Zuciya kabari mai sa mutum mari, mai rai ne ni ko matacce ban rarrabe ba." Zungurin shi Salis ya yi firgit ya dawo daga duniyar da ya lula. Ya ɗaga idonsa da sauri cikin tsarguwa ya ga idon kowa a kansa yake, ya sa tissue ya goge idonsa tare da durowa daga kujerar da yake, ya ɗaga musu hannu alamar ban haƙuri, ya fice da sauri. Miƙewa Esman da Salis suka yi suka rufa masa baya, suka iske shi a jikin mota ya kifa kansa. Esman ya dafa shi ya ce, "Friend, kana da matsala wallahi. To wai dole ne sai ka zo kallon fina-finan banzar yarinyar nan sinima ne? Haba dan Allah, ni fa gaskiya na gaji da wannan abin. Nan gaba kaɗan sai an riƙa hana mu tiket." Juyawa ya har yanzu idonsa hawaye yake zubarwa. Ya motsa bakinsa da nufin yin magana amma sai muryarsa ta sarƙe. Hakan ya sa shi faɗawa bayan motar ya kwanta yana gwama numfashi. Salis ya ce, "Esman, baka san so ba, shi yasa kake tuhumar friend, shi ba baya shawara, kawai ka yi masa addu'a Allah ya yaye masa wannan masifar da ta sarƙe shi ta son abin da baka san inda zaka same shi ba. Miƙewa ya zaune ya ce, "Zan ajiye komai da kowa, zan bar kowa da komai saboda Harmadan. Zan neme ta tsakanin duniyar mutane da aljanu. Ko da za ta ce ba ta so na, in dai zan ganta sai na furta mata na kasa samun farin ciki saboda ita. Salis, ƙaddarar ta wahalar da ni ne ya sa Ta shiga harkar fim. Tabbas zan yi duk abin da zai kusanta ni da ita, in dai a duniyar nan take rayuwa. Wani madaidaicin gida ne da aka yalwata shi da duk wani nau'in jin daɗi da ƙawar duniya, abin sai wanda ya gani. Kwance bisa kujera a cikin falon wata kyakkyawar budurwa ce, asalin kyakkyawa kuwa, domin kuwa duk inda ake batun kyau to wannan budurwa za ta amsa first number. Sanye take da bomb shirt da wata riga mai kamar bra, ta haɗe dogon gashinta mai kama da na kanti saboda baƙinsa da tsayinsa, ta ɗaure da wani ƙaramin band. Waya ce a manne a kunnenta tana yin cikin yauƙi tana yatsuna fuska ta ce, "So saboda me za ku ce dole sai ni zan yi muku aikin ku? Ku ba ta mana ta yi, director, ni ina son hutu na 6 months ne kafin a ci gaba da aikin, musamman da ke azumi saura 2 months, ban son takurawa jikina." Shiru ta yi na ɗan lokaci kafin ta yi murmushi ta ce, "Ka fiye naci, director, shikenan, jira ni a ofis ɗinka, zan zo na karɓi script ɗin sannan mu yi maganar payment, don kai wayonka ya yi yawa." Sallama suka yi, ta ci gaba da zaɓar hotunanta kamar yadda ta saba yi. Marking nasu ta yi ta ɗora a IG tare da rubuta "Alhamdulillah for everything." Tana ɗorawa ta miƙe ta nufi ɗakinta. Dukkan wata gaɓa ta jikinta rawa take yi duk da ma ba ƙiba gare ta ba. Doguwar riga ta ɗauka ta sanya saman kayan jikinta, ta sa ɗan ƙaramin hijab half sunna, ta zari key ɗin motarta da wayoyinta ta fito. Cikin tafiyarta ta ɗaukar hankali ta yi wa motar key, mai gadinta ya buɗe mata ta fita. Kai tsaye ofis ɗin director ta nufa ta yi fakin ta fito. Mutanen da ke gurin suka rinƙa ɗaga mata hannu, faɗi suke, "Sai mai zamani, sai mai zamani." Murmushi kawai take musu, abin da yake ƙara mata yawan masoya. Fara'arta da wasu suna faɗin cewa Harmada 'yar girman kai ce da jin izza. Ato ko ma dai menene, za mu ji za mu gani. Knocking door ɗin ta yi tare da murɗawa ta shiga da sallamarta. Yana zaune bisa kujera ya ɗora ƙafa ɗaya bisa ɗaya yana riƙe da kwalin Five Alive ƙarami. Sallamar tata ta sa shi dawowa da hankalinsa kanta. Ya zuba mata ido har ta ƙaraso ta zauna, tana ta sa hannunta ta rufe masa ido ta ce, "Ranka shi daɗe, wagga kallo haka sai ka sa ni zargin kaina fa." Numfashi ya sauke tare da lumshe idonsa ya ce, "Ba za ki gane ba Harmadan mai zamani. Kullum na ganki wutar da ke cin zuciyata ƙara ruruwa take yi. Wai yaushe za ki gane ki waye ni? Na faɗa miki kuma na san Maryam ma da Kadi sun faɗa miki. Harkar nan ita kaɗai ba za ta sanya ki samu abin da kike so ba har ki zama wata tsiya. Haba ki gane mana, me amfanin kin zama sele kuma aljihunki bai cika ba?" Daka masa tsawa ta yi tare da miƙewa ta nuna shi da yatsa ta ce, "Oga, kira na kai ka bani aiki na yi maka ko kuwa kira na kai ka bani bayanin yadda zan tara kuɗi ta kowace hanya, yaki halal yaki haram? To bari ka ji in faɗa maka wani abu da baka sani ba. Ba wai rashin ilimi da kuma talauci suka sanya ni zaɓar wannan tubalin a matsayin katangar dafawata ba. A'a, ina yi ne don ra'ayi. Abin yana burge ni kuma don haka ya fi min sauƙi fiye da abin da kake kira na aikata. Fasiki kawai." Shi ma tsawar ya daka mata ya ce, "Kar ki gaya min maganar banza mana Harmadan, kin ɗauka yarda na yi da kike wani zaƙewa kan cewa baki san namiji ba? To ƙarya kike, kin san maza tun kafin ki zo industry, sannan kin san maza a cikin industry nan. Nan Oga Baiwa da zai sa ki a fim ya ɗauke ki kuka tafi Dubai kuka yi one month. Karatun Alƙur'ani kika koya masa ko hadis ko tauhid? Sai ni da kika raina wa hankali zaki ke kawo min wani ƙauli da ba'adi? Meye aibi na Harmadan da ba za ki saki jiki da ni ma mu yi rayuwar ba? Meye ne a ciki? Gara ma ki ware ki yi ki samu abin da kika samu ki kauce. Rayuwar nan ba tabbas gare ta ba." Jin yanda ya buɗe murya yake mata kwarmato ya sa jan wani dogon tsaki ta juya za ta fice. Yana daga zaune ya danna wa ƙofar key ya ce, "Ai kin saba ki tayar min penis tsaye ki tafi ki bar ni. To wallahi yau sai dai a yi duk wacce za a yi, sai na rage zafi da ke." Juyowa ta da nufin yi masa magana ta ga har ya haɗe ta da jikinsa, ta ja baya da sauri ta ce, "Kar ka yi min haka don Allah. Allah Kamal, ba ni da wani abun da ya yi min saura a duniya sai mutuncina. Zan iya yi maka komai amma ba zai iya baka kyautar budurcina ba. Don Allah kada ka cutar da ni." Rufe mata baki yayi da nasa ya danno ta jikinsa, ta rintse idonta jikinta yana rawa.
Na rashin sabo. Ita haka Allah ya yi ta, tsoron maza take yi. Yanda ya ƙanƙame ta yana shan bakinta abin har tsoro ya bata. Tuni ta fara jin kanta yana sarawa da ƙarfi cikin wani irin ƙarfin da bata san tana da shi ba. Ta hankaɗe shi ya yi baya kamar wanda aka harba da kibiya. Ya faɗi ƙasa tim. Ta bi shi cikin gushewar hankali ta shaƙi wuyansa. Idanunta suka yo waje kamar yanda nashi suka yo. Cikin wata murya mai amo ta ce, "Ba zan ƙyale ka ba sai ka yi aman yawuna da ka sha." Tana magana tana ƙara shaƙe shi inda ya rinƙa kakarin amai kafin ka ce meye wannan ya fara kelaya amai. Ta sake shi tare da miƙewa ta yi masa wani murmushi. Ta danna remote ɗin ƙofar ta buɗe ta fice. Ko waiwayawa ba ta yi ba. Ta hau a daidaita ta nufi gidanta, tana sauka ta miƙa wa ɗan sahu wanke. Ta faɗa gida tana tangaɗi tana layi. Ta shiga ciki ta kulle ƙofar ta fara cire kayanta. Sanda ta cire komai na jikinta ta faɗa gado. Ta lumshe idonta tana shafa mararta a hankali. Tare da sanya hannunta a gabanta ta ja numfashi ta fara shafa mamanta tana murza nipples ɗinta tana ajiyar zuciya tana jin wani irin yanayi feelings a tattare da ita. Shafa mamanta take yi tana murza su tana wasa da majiyar daɗinta amma ta kasa samun relief. Kamal ya tsokano ta, dole sai ta nemi Jabir ya rage mata zafi. Wayarta ta zaro cikin fitar hayyaci ta lalubo lambar Jabir, bugu ɗaya ya ɗaga ya ce, "Uwar ɗakina, ya ne? Ga ni a ƙofar gidanki." Cikin ƙinƙina ta ce, "Yauwa, shigo Jabir, ina son ka rage min zafi." Wani ihu ya ce, "Yanzu kuwa baby, ga ni nan." Yana shigowa ya rufe falon ya nufi ɗakinta, tana ganin shi ta sauke ajiyar zuciya ta miƙe ta yi masa goho. Ya nufo ta da sauri ya sunkuya ya sanya bakinsa ya fara lasar bulb ɗinta yana tanɗar baki yana danna harshensa a hankali tare da cafko balls ɗinta da hannunsa. Wayyo! Tuni ta ƙara susucewa ta ce ta sake buɗe masa ƙafa ya rinƙa wasa da ƙasanta. Tura ta yayi gadon ya haye samanta yana mulmula dick ɗinsa yana tsotsar mamanta don ya san ko zai mutu ba za ta bar shi ya shige ta ba. Hakan ya wanzu yana lashe ta da tsotse ta tana nishi da lumshe ido. Lokacin da ta ji za ta yi releasing ta buɗa masa ƙafarta ya saita dick ɗinsa kamar zai shige ta amma iyakar shi saman ya rinƙa karkaɗa ta akan daɗinta. Ta kuwa ringa ƙanƙame shi tana nishi, can kuma ta saki ƙara alamun ta yi releasing. Tana yin release ta ture shi ta faɗi gefe sai bacci, inda shi kuma ya zuba mata ido tare da jan bargo ya rufe ta ya zuba wa fuskar ta ido. Kyakkyawar ƙarshe amma an saɓa lamba. Shi abin da yake bashi mamaki da ita, idan zai shigo gidanta sai ta sa an caje shi tsaf, hatta agogo ba a barin shi ya shigo da shi. Ko meye dalilin ta oho. Da wannan tunanin ya kwanta ta sake shigewa jikinsa yana ta shafa dick ɗinsa da ke a kumbure. Ji yayi ta ce, "Ka buɗe bedside drawer ɗin nan ta jikin gado ka ɗebi abin da zai ishe ka, ka je ka nemi wata ta kwantar maka da joystick ɗinka." Tsaki yayi ya ce, "Kin jirge kenan madam, ni wallahi ko a labarin ban taɓa jin 'yan iskan aljanu irin naki ba. Idan suka tashi sai an sha puffs ɗinki an murza mama an kaɗa wutsiya suke sauka. To ni ki bar ni na ɓare mana don Allah." Ba tare da ta buɗe idonta ba ta ɗora hannunta a bakinta ta ce, "Shh, ban son surutu, ka je kawai sai na sake neman ka." Ya san halinta ba mutunci ta cika ba, yanzu sai ta zage masa uwa. Ɗan kuɗin da zai samu ma ya rage zafi ta hana shi. Ta ce ya sha maman kuɗinsa. Shi ya sa ya tashi ya sa kayansa ya zari wrapper ta 'yan ɗari ɗari ya fice ya kulle ta a ɗaki. Har madan mai zamani kenan. Ba ita ta tashi daga wannan kwanciya ba sai da ta ji ana kiran magariba. Duk jikinta ya yi tsami, ta shiga ta yi wanka ta ɗauro alwala ta yi sallah ta yi azkar ɗinta ta shirya cikin shirinta na fita. Don sun yi da wani saurayinta za su haɗu a wani gurin shaƙatawa da ke nan Kaduna. Mamaki ne ya kama ta, ta ƙwala mai gadi kira ya zo ta ce, "Ina motata?" Ƙasa ya yi da kansa ya ce, "Ai da kika fita ɗazun baki dawo da ita ba." Ƙwafa ta yi saboda ta tuno abin da ya fusata ta. Komawa ta yi ciki ta kira wayar guy ɗin nata ta ce, "MS, ka zo gida ka ɗauke ni, mota na baya nan." Tana faɗin haka ta ajiye wayar, ba a fi minti 30 ba sai gashi ta fita ta shiga motar. Ya kalle ta tare da janyo ta jikinsa ya yi kissing ɗinta ya ce, "Na ga kamar baki cikin walwala yau, waye ya taɓa min ke?" Numfashi ta sauke ta ce, "Director ne wallahi ya ɓata min rai yau." Kallon ta ya ce, "Me ya yi miki?" Ba tare da tunanin komai ba ta zayyane masa komai. Ya yi dariya ya ce, "Wai me yasa ba za ki bani dama na huda ki na shiga ba?"
In ya so kowa ya huta, na raba gardamar. Kina da masoya masu son ku yi rayuwa, amma kin tsaya shirme babe. Zamanin nan fa na a ci tsuliya ne, kowa ita yake so, ni ma ita nake so. Ki ba da kai bori ya hau kawai na baki komai, kin ji? Kallonsa ta yi ta yi murmushi mai haɗe da takaici ta ce, MS, ba fa damuwa ta mutunci na ba, wallahi ban damu da shi ba. Zan iya bayar da shi saboda na san ko na bayar ko kar na bayar, ni 'yar iska ce. Abin da na kasa samu shine na ji ma zan iya baka ɗin, kai ka ma gode wa Allah. Ina baka kana sha a nutse, sannan ina taya ka mu ji daɗi, ina gusar maka da ƙishirwarka ta hanyar romance. Ina da wanda na ajiye kawai don in ji feeling na neme shi ya zo ya.
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar.